Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare, barkanmu da warhaka. Ina fatan kowa yana lafiya. To kamar da yadda na faɗa muku, ga sabon labari ya zo mai suna Dukkan Takalmi, wadda Jamila Umar Tanko ta rubuta, ni kuma Zainab A. Baba zan karanta muku shi. Bismillahi Rahmanir Rahim. Sunana Aisha Farida Umar, 'yar asalin jihar Katsina, amma zama ya kai kakannina garin Shagamu. A nan aka haifi mahaifina har ya aure aurensa ya hayayyafa, don haka babu garin da muka fi sani wanda ya wuce Shagamu. Mahaifiyata ma 'yar garin Shagamu ce. Yanzu shekaru na 23 a duniya. Na fito daga dangi wanda suke talakawa liƙis, ko da yake akwai ɗaiɗaiku masu rufin asiri, amma ba za a kira su masu arziki ba, sai dai sun fi wasu. Wannan dalili yasa ba mu cika karatu mai zurfi ba, wasu daga firamare suke tsayawa, wasu kuma sun shiga sakandare, amma talauci ya sa an cire su ba su ƙarasa ba. Masu ɗan gara-garan masu ne suka kammala sakandare, amma fa jami'a ta gagare su sai dai kallo. Danginmu suna da ɗimbin yawa, mata da maza, manya da yara, game da tsofaffi tukub-tukub, Allah ya ara musu tsawon rai. Mahaifina yana daga cikin dattijan domin ya tsufa jagab, tun tashi na dama a tsohonsa na ganshi, har ya makance saboda tsufa, kuma shine babba a cikin 'yan gidansu, don haka ya fi ƙannensa tsufa, kuma ya fi sauran 'yan uwansa talauci. Kasancewar ya fi su tara mata har guda huɗu da tilin yara har guda 43. Ni ce ‘yata 42 a wajensa, ƙanwata guda ɗaya jal mai suna Munawwara. Mu biyu ne kaɗai muke uwa ɗaya uba ɗaya a gidan, domin mahaifiyarmu ce amaryarsa. Ya aure ta tana ƙanƙanuwa yayin da yake tsohonsa. Sauran matansa ma duka sun tsufa, don wasu daga cikin manyan 'ya'yansa ma sun girmi mahaifiyata. Har sun aurar da 'ya'yansu, suna da jikoki waɗanda suka fi ni ma. Don haka ban mori daɗin uba ba. Sanda na fara wayo baya gani na kasancewar ya makance. Aikina kullum shine in zo ɗakinsa in riƙo hannunsa in fito da shi ƙofar gida, sai in zaunar da shi akan kujerar katakonsa, sannan ni kuma in zauna a gefensa ina sauraron hirar da suke shi da abokansa, maƙwabtansa da kuma 'yan uwansa tsofaffi. Ina jin daɗin sauraron tsofaffin labarai masu al'ajabi na mutanen da. Ina fahimta sosai kuma ina riƙewa a ƙwaƙwalwata tas. Babu abin da nake mantawa, har ma idan suka faɗi wata kalma da ban sani ba, sai in tambaye su su bani amsa. Idan babana ya aike na ɗauko ruwa, fura, koko, ko kuma kurtun tofa yawunsa a ɗakinsa, sai in ji duk raina ya ɓaci, saboda za a tsallake wani sashi daga hirar tasu. Sai in zura da gudu domin in sauri in dawo kada a wuce ni. Idan na dawo kuwa in sa su dole sai sun dawo da labarin baya. A nan na koyi iya magana mai ma'ana da jan hankalin mai sauraro na da kuma fitar da lafazi masu girma da hikima kamar wata babba. Daga nan na samo sunan Farida Tsari, in ji ƙawayena. Haka suke kira na, domin duk wanda na zauna da shi zai yi tunanin wayona ya yi yawa, zan cuce shi ko kuma zan masa dabara ko in yaudare shi. Duk sanda zan ji labarin an yi gulmata bai wuce a ce na cika iya yi da daɗin zance rairai ba kamar wata aku, ko kuma a ce na cika kisa da kisisina, ba na fushi ko me za a min. Ga tsari, in riƙa magana kamar wata tsohuwa wadda ta ga jiya ta ga yau. Ina jin daɗin halayena, kuma da shi nake cin ribar zaman duniya. Zan iya zama da kowane irin mutum ne komai baƙin halinsa da muguwar zuciyarsa, duk sharrinsa ko alkhairinsa, haka kuma duk inda ya kai ga masifa da zafin rai, za mu zauna lafiya. Da kowace irin ƙabila zan iya zama lafiya, da baƙar fata, da inyamuri, Hausa, Babarbare, Bafulatani, Bayarabe, Ibira, Tangale, Mumiye, Margi, Basayi, Ba'are, ɗan Nijar ko Adandawa, don na san yadda zan tafiyar da su. Mahaifina yana da yawan magana, ba zai iya zama shi kaɗai ba tare da bakinsa yana motsi ba. Sai na gado shi, don haka tamu ta zo ɗaya sai mu ta hira. Har baya so in matsa daga gabansa, don haka ban cika zuwa makaranta ba. Ko yayyena za su kora ni sai in ruga da gudu ɗakinsa in laɓe a bayansa. Shi kuma ya ce ya ga mara kunya da zai shigo ya ɓamɓare Aisha daga bayansa. Ba za ta je makarantar ba, nan ɗakin ma ai makaranta ce, aji ne kuma mai zaman kansa, don darasi take koya na iya rayuwar duniya. Ku faɗa min, a jami'a wani darasi ake zaunar da ɗalibi a karanto masa rayuwa ƙarara, balle ɗan firamare aji ɗaya? To ku ƙyale ta, babu inda za ta je. Sai ta ga dama sannan za ta je makaranta. Dalilin ta zuwa makaranta ai don ta koyi rubutu ne kawai. Idan suka je yana faɗa ba sa ƙarasowa cikin ɗakin. Su gama laɓe-laɓensu ina hango inuwarsu ta jikin asabari sai in ƙi fita. Sai sun gaji da jira na sun tafi. Idan hantsi yayi sai in je zaure in kinkimo kujerar katako in kai masa ƙofar gida.
Sannan in share wajen, in shimfiɗa tabarmi a ƙasa, wasu kuma in shimfiɗa akan wasu dakali guda biyu da ke ƙofar gidan. Sannan in dawo ɗakinsa in miƙa masa sandarsa, in riƙo hannunsa in fito da shi ƙofar gidan wajen kujerarsa. Sai ya lalaba ya zauna, sannan in koma gefensa in zauna. Shi kuma ya fara bani labari ko tatsuniyoyi. Sannan a hankali sai 'yan majalisar su fara bulbulowa daga gabas, wasu daga yamma, wasu daga ɓarin kudu, wasu daga arewa. Yawancinsa ƙannensa ne uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, wasu kuma kakanni suka haɗa, wasu maƙwabtaka ko auratayya, wasu kuwa manyan abokansa ne da aka yi ƙuruciya tare. Babu wanda yake ƙasa da shekaru 60 a wajen. A nan na samu tarbiyyar girmama babba duk ƙanƙantarsa, domin idan na gaishe su daga tsaye ko daga zaune ba sa amsawa, ko kuma in ji duka ɗal a bayana, wai na yi rashin ɗa'a. Sai ka ji sun daka min tsawa su ce in zo in durƙusa har ƙasa sannan in gaishe su. Dan ina jin haushi in yi kuka har na daina, dan ina manta har na saba, sannan na koyi durƙusawa har ƙasa idan zan miƙa babba abu, ko da kuwa da kaɗan ya girme ni kuma da hannu biyu. Sun hana ni miƙa sa'ana ko yaron da na girma abu a wulaƙance ko da hannun hagu. Sun gargaɗe ni da in guji wulaƙanta ɗan adam ko da kuwa almajiri ne, domin babu kyau wulaƙanci da girman kai. A nan na koyi dabarun cin jarabawa a makarantar boko ko kuma saurin haddace Ƙur'ani a makarantar allo. Sun ce in zama mai yawan kallon bakin malami ina sauraro, ina ganin yadda yake fitar da lafazinsa daga hanƙa, ganda, tantanin maƙwallato da kuma dumbarun bakinsa. Yin haka zai sa in dinga fitar da kalma yadda ake buƙata a faɗa. Kada in dinga zama a bayan aji, ko da yaushe kujerata ta zama a gaban malami saboda gudun yin wasa da yara. In zama mai yawan tambayar duk abin da ban gane ba a nan take, ba sai an wuce wajen ba. Sannan in dinga kwafar rubutu daidai, in ban gane ba ko ban gani ba, in tambayi malam ko wani na kusa da ni wanda ya san abin da yake. Kada in sake in koma gida in yadda jakata ko allona ba tare da na yi bita ba. Sun ce da zarar na ci abinci na huta, in samu lungu in shiga in yi ta tilawa. Zan ji na fahimci abin da ban gane ba a aji, wataƙila saboda yunwa ko gajiya ce ta hana ni ganewa a lokacin. Suka shawarce ni in yawaita yin aikin gida wato homework tare da yayyina waɗanda suke ajin gaba da ni. Kada in sake in dinga yi ni kaɗai ba tare da wani ya duba min ba. Duk abin nan da ake faɗa min na haddace, sai dai a nan take nake zubarwa saboda bana ƙaunar zuwa makaranta. Har gara ma makarantar allo don ita a ƙofar gidanmu take dole in je. Idan rana ta buɗe sai majalisa ta yoye, ni kuma sai na kama hannun tsohona in shiga da shi ɗaki, sannan in je in karɓo masa abincin rana daga wajen matar da ke da girki. Tuwo ne dai na masara ko na dawa, miyar kuka ce ko ɗanyen karkashi. Shinkafa sai jifa-jifa ake siyowa a dafa, ko kuma idan an samu wani ɗan albarka a cikin yayyena ko surukai sun kawo mana a dafa ko a ɗanye. Da yamma sai in sake yi masa shimfiɗa in fito da shi. Ga 'yan majalisar mu ba sa fashi ba sa manta lokaci. Sai ka gansu ɗaya bayan ɗaya suna ta ɓulɓulowa. Duk wannan zancen da nake muku ina shekara 4 ne zuwa 9, ban cika shekaru 10 a duniya ba. Allah ya karɓi ran mahaifina, mahaifina ya rasu a ranar wata Juma'a da safe. Ba zan taɓa manta wannan ranar ba, saboda ita ce ranar da na taɓa makara ban tashi ƙarfe 7 na safe na je wajensa ba, domin kullum ƙarfe 7 a ɗakinsa take min. Wannan kuma ya faru ne a sanadiyar wata kasala da wani yanayi da na ji jikina yana min babu daɗi. Ni ba mai bacci ba, haka ni ba ido biyu ba. Kamar wani abu mai nauyi aka sa aka diddirtse ni na kasa juyi. Sai dai kuma idona a rufe, kamar mai tunani, kamar kuma mai mafarki. Domin abin da nake nanatawa hirar da muka yi da mahaifina ce a daren jiya kafin in zo in kwanta. Daga ni sai shi bayan majalisa sun watse, muna labari kamar yadda muka saba. Ya laluba ya dafa kaina, ya ce da ni, Aisha, ki zama mai riƙon amana a rayuwarki. Yin hakan zai ja miki farin jini a wajen al'umma. Ki kiyaye munafurci, ma'ana gulma, shine yi da mutum. Yin hakan zai zubar miki da kima. Ki guji sata, durin tsika da ki taɓa abin wani. Yin hakan zai zubar miki da mutunci ke da zuri'arki baki ɗaya. Za a dinga muku gori. Ki guji yin zina, laifi ne a wajen Allah. Haka zai zubar miki da mutunci a idanun jama'a, ki zama abar zagi. Kowa ya samu damar gaya miki magana, sai ki zama ballagaza ko yaro ƙarami ba zai girmama ki ba. Ki kiyayi kwaɗayin abin wani, ki nemi na kanki. Duk ƙanƙantarsa ki haƙura ki amfani da shi, shi ne zaman lafiyarki da farin cikin rayuwarki. Kada ki raina baiwar da Allah ya baki, kada ki dinga ganin waɗanda suka fi ki. Kada zuciyarki ta mutu, ki ce ba za ki shiga ku fafata ba. Ki zama mai ƙarfin zuciya da ƙuduri na alkhairi. Kada zuciyarki ta riƙa karaya. Sannan ki zama mai godiya ga Allah a duk halin da kika tsinci kanki, na daɗi ko wuya. Ki zama mai yawan kyauta ko da abin da kika mallaka ƙalilan ne.
Kada ki maƙale hannu ki ce baki da shi, sai ranar da kika samu da yawa sannan za ki riƙa bayarwa. Ki nemi ilimi mai yawa, na Muhammadiyya da na zamani, komai wuya, domin kada a barki a baya a rayuwar duniya da lahira. Allah ya ce mu nemi ilimi a duk inda yake, domin sai mun san shi ne za mu bauta masa. Allah baya karɓar ibadar jahili, har baccin mai ilimi ya fi jahilin da zai kwana yana sallah. Sai na ji mahaifiyata tana ta girgiza ni tana ta ambaton sunana. Idan na buɗe idona na kalle ta sai in koma in kwantar, har sai da ta ɗaga ni zaune. Wani wani irin bacci ne haka? Har 9:30 biki je kin kai wa babanki koko ba, bayan kin san baya jin daɗin jikinsa? Cikin magagin bacci na ce mata yau baba ya fita ƙofar gida da kansa, ya yi shara, ya yi shimfiɗa da kansa. Sai ta harare ni ta ce ƙaryar banza, a mafarki ko a ido biyu? Yaushe kika gan shi ke da na tashe ki da kyar? Sai na tuna ashe mafarki ne, don haka na miƙe a firgice. Ko sallah ban yi ba na fita ƙofar gida na hau shara. Na fitar da kujerarsa da tabarmi kamar kullum. Sannan na zo na ɗauki koko a kwanon sha da ludaya na kai wajen, na dawo na nufi ɗakin tsohona. Wata irin al'ada ce matan gidanmu ke yi. Wai mata mai girki ba za ta shiga ɗakin miji ba saboda kada a yi gulmata a ce ta cika jaraba. Tsohon Allah sai an je an nanike masa. Makahon da yake ta kansa yau da lafiya gobe babu. Kina shiga ɗakinsa za a fara leƙowa ta lungu ana kuskus. Kina fitowa kuwa za ki haɗu da harara, zinɗe, yafice da habaice-habaice. Tsakanin shi da su gaisuwa daga bakin ƙofa, ki faɗa abin da za ki faɗa ki juya. Idan kin zuba masa abinci ki aika ‘ya'yanki ko jikoki su kai masa. Daga baya ma da aka gani ce ƙarama mai shiga wajensa kullum, sai aka ɗora min alhakin kai masa abincin kullum. Duk wacce ta gama sai ta kwala min kira in zo in kai masa. Na shiga ɗakinsa sai na same shi a lulluɓe kamar mai bacci. Sai na zata lamɓoye ko kuma fushi yake da ni akan ban zo da wuri ba. Na yi ta sallama shiru, sai na zo daidai kunnensa na durƙusa na gaishe shi, amma bai amsa min ba. Na shiga yi masa bayanin abin da ya tsayar da ni, shimfiɗa ne har su Malam Shehu sun fara zuwa. Sai na ji ya yi shiru bai motsa ba. Sai kawai na buɗe lulluɓin, sai na ga idanuwansa kakkafe yana kallon sama kamar mai murmushi. Na ce lallai ma baba, kana ji na ashe kai ka sake kana kallon sama kana murmushi? Sai bai bani amsa ba. Ni kuma sai na ji raina ya ɓaci. Na yi fushi na tashi na fita bakin ƙofar ɗakin na zauna ina ta kumbure-kumbure. Matan gida suka fara yi min tsiya, suna cewa ke kuma me aka miki? Ke da baban naki ne kuma yau ake jin kanku? ‘Yar lelarsa wacce baya bari a taɓa? Na daɗa zumburo baki ina faɗin to ai yana ji ina ta masa magana ne ya ƙi kula ni. Idansa biyu amma ya ƙi min magana, sai kallon sama yake kamar yana murmushi. Nan jikinsu ya fara basu tabbas akwai wata matsala domin su ma sun leƙa sun gaishe shi amma bai amsa ba. Duk da dai an ji motsin alaularsa da asuba, amma baya baccin safe. Sai matansa suka kutsa cikin ɗakin da sauri kuma a gigice. Kururuwa da lafazansu ne ya gigita ni. Har yau ban ƙara jin mummunar kalma a kunne na irin ta ranar ba. Faɗi suke wayyo malam babu, malam ya mutu, mun ga ta kanmu. Ihun mun shiga uku, rumfa ta gaji da shirgin kaya ta rushe. Ire-iren kalaman da suke ta faɗa kenan suna rusa kuka da kururuwa. Take zuciyata ta hau dukan uku uku, na dafe ƙirjina na faɗa a bayyane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka baba. Allah ya sa aljanna ce makomarka. Allah ya karɓi abinsa don ya fi mu sansa. Daga gare ka muka zo kuma gare ka za mu koma. Da ka tafi baka yi gaggawa ba, haka mu ma da muka rage ba mu yi nawa ba. Sai manyan maza da mata suka jera a kaina suna kallo na, babu wanda ya ƙara magana balle ihu. Mamaki mara iyaka zaka dinga hangowa daga cikin idanuwansu. Ina salati ina hawaye cikin nutsuwa ba tare da kwarmato ba. Sai yaya Husaini ya fashe da kuka, ya ce Farida lalle baba ya shigar da ke makaranta. Ya sa ki a aji ya koyar da ke darussan da ko a jami'a ba za a koya miki ba. Baba ya yi gaskiya da yake hana ki tafiya daga wajensa, har sai da kika koyi ilimin da zai ishe ki zaman duniya da lahira. Ya juya ya dubi iyayensa da ‘yan uwansa ya ce wannan abin da Farida ta faɗa ya zama darasi a wajenku. Wa'azi ne, nasiha ce zuwa gare ku. Ihu da kurmato da ɗora hannu a kakuna faɗin kun shiga uku, ina za ku saka kanku, gatanmu ya faɗi, da wa za mu zauna a duniya, rumfa ta gaji da shirgi ta rushe. Duk saɓo ne, ɓata ne, jahilci ne, azaba kuke ƙara mamaci. Tabbas idan aka saba da abu ranar da zaka rasa shi akwai ciwo, kuka kuma wajibi ne idan aka yi mutuwa, amma ba a son ihu da kururuwa. Kamata ya ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan a yi wa mamaci fatan samun aljanna. Ku dubi ƙaramar yarinyar nan Farida, ita ce kusan tafi kowa ƙanƙanta a cikin gidan nan, amma ita kaɗai ce ta yi abin da ya dace. Ita ce wadda ta fi mu shaƙuwa da shi, ta fi mu san shi, kuma ita ce ta fi mu nuna masa ƙaunar da take masa.
Ta hanyar yi masa addu'a. Mu yi koyi da ita don ta fi mu ilimi, ta fi mu sanin ya kamata. Take suka daina ihun suka koma ambaton sunan Allah. Yayi Husaini ya tashi tsaye, ya sa gefen rigarsa ya goge min hawaye. Ya ce, ki daina kuka ‘yar ƙaramar ƙanwata. Kowa ya san ki aka yi mutuwan nan, kuma sai kika fi kowa tawakkali. Haka Allah yake so. Ina mai miki albishir Allah ba zai bar ki ki wahala ba. Da izininsa ba za ki ƙasƙantaccen maraici a rayuwarki ba. Duk da kin rasa mahaifinki a lokacin da kike da ƙarancin shekaru, saboda baki mance da Ubangiji ba wanda shine gatanki. Allah na tare da duk wanda ya san da shi kuma yake neman taimakonsa. Farida, na miki alƙawarin zan ɗauki nauyinki. Zan riƙe ki amana har zuwa ranar da zan aurar da ke saboda wannan tawakkalin da kika nuna. Zan riƙe ki kamar yadda na haifa a cikina, wacce haƙƙin cinta, shanta, suturarta, tarbiyyarta da iliminta suka wajabta a kaina, har zuwa ranar da zan aurar da ke, sannan nauyinki ya koma hannun mijinki. Shiga ciki wajen baba ki masa sallama, ki masa irin addu'a da kika yi masa a yanzu, ta neman gafara da rahama Ubangiji. Mutuwa ce kaɗai ta raba ƙaunar da ke tsakaninku. Na juya da sauri na shiga wajen tsohona, na durƙusa a gabansa sai tunkunansa na tofa masa ƙulhuwallahu ahad, sannan na masa addu'ar samun aljanna da neman hasken kabari. Na masa fatan Allah ya tashe shi a cikin gafartattun bayi a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mahaifiyata ta ja hannuna muka fito waje. Cikin kuka mai tsanani ta ce da ni, Farida, na yafe miki duk abin da kika min. Allah ya wa rayuwarki albarka duniya da lahira. Alhamdulillah, na yi dace da ‘ya ta gari mai jin ƙan iyayenta. Ina fatan ni ma za ki min irin wannan addu'ar idan na riga ki tafiya. Muna zazzaune a tsakar gida maza suka shigo suka yi masa wanka, suka haɗa shi suka fita da shi aka yi masa sallah. Aka ɗauke shi aka tafi da shi gidansa na ƙarshe, gidan da ba a fitowa unguwa, gidan da ba a leƙe, gidan da ba a jiyo motsinka balle a gaishe ka ka amsa, wato kabari. Bakina bai gushe da karanta masa ƙul huwallahu ba da inna a ɗaya kalkausar har ƙarshe. Shi ya bani addu'ar, ya ce ita ake so a rinƙa karanta wa mamaci. Bayan sadaka bakwai kowa ya watse, lokacin mutuwa ta dawo min sabuwa fil. Idan aka tashe mu daga bacci za a tura mu mu tafi makarantar boko, sai in nufi ɗakinsa zan ɓuya, sai in gan shi a rufe, sannan nake tuna ashe ya rasu. Dole a tasa ƙeyata zuwa makaranta raina baya so. Da yamma ma sai a tura ni makaranta allo. Ina tuna nasihohin da tsohona da abokansa suka min na dabarun samun nasarar karatu. Sai nake bin duk yadda ya umarce ni, sai ko na ga ina ganewa kuma ina cin jarabawa. Da haka sai na fara jin daɗin makarantar da nake zuwa. Na dawo ina zuwa makaranta da kaina ba sai an tura ni dole ba. Ranar Asabar da Lahadi muna zuwa makarantar allo da safe da yamma, amma ranar Alhamis da Juma'a da yamma ba ma zuwa ko ina don babu makarantar allo. Sai na fitar da kujerar babana in shimfiɗa tabarmi kamar yadda na saba, sai in ga tsofaffin nan suna zuwa ɗaya bayan ɗaya. Nan da nan sai in ga sun taru kamar yadda suka saba, don har sun daina taruwa tun bayan mutuwar baba. Baba Ahmadu ne mai kujerar babana, don shi ne babba, ni kuma ina gefensa a koda yaushe. Dusan da suka kalle ni sai in ga suna hawaye, suna tausayina da alamun sun tuna ɗan uwansu, abokinsu, yayansu, maƙwabcinsu, abin ƙaunarsu. Zaman majalisa sai ya koma ranar Alhamis da Juma'a ne kawai da yamma, kuma mun ci gaba da hirarrakinmu kamar yadda muka saba. Bayan rasuwar mahaifinmu da shekara guda yaya Husaini ya aure, ya auri 'yar ƙanin babanmu mai suna Abida. A lokacin ne kuma ya samu ɗan ƙaramin aiki a Union Bank da satifiket ɗinsa na sakandare a matsayin masinja wanda ke branch ɗinsu na Kano. Don haka muka yi ƙaura zuwa Kano. Da za mu tafi mahaifiyata ta haɗa min kayana kakaf, tana kuka ina kuka. Ƙanwata Munawwara ma tana kuka. ‘Yan gidan kacokan suka fito suna mana fatan Allah ya kiyaye hanya da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya kuma ya haɗa mu da abokan arziki a can. Muka tare masu babura guda biyu muka hau da jakunkunan kayanmu muka nufi tasha. Muka hau doguwar mota mai zuwa Kano. Kano ta Dabo tumbin giwa, mai mata mai motoci, ko da me ka zo an fika. Rabona da Shagamu kenan har yau ban sake komawa da sunan zama ba, sai dai in je don ziyara. A wata unguwa a cikin Kano mai suna Sharifai, Zauren Tudu, a nan yayi Husaini ya kama mana haya. A gida mai ɗakuna bakwai muka zauna, don haka mutane da yawa ne a cikin gidan. Ban ɗaki ɗaya jal, kicin ɗaya, da tsakar gida da ake amfani da su maza da mata, yara da manya. Abinka da gidan yawa, ƙazanta ba a magana. Gashi dama gidan ya tsufa, ya farfashe ba gyara, sai warin bola, kwata, kowa ƙyashi ya hana shi gyarawa. Idan ka share cikin ɗakinka da ƙofar ɗakinka ka gama shara, babu wanda zai share tsakar gidan da zaure, balle ƙofar gida. Ga gida lungu, ko mota ba ta shiga lokon. Ga wata tafkekiyar kwalbati da ta cinye faɗin lungun, kowa a tattakura babu sakewa. Yara ba sa iya wasan guje-guje su more saboda matsi.
Haka kowace mace ta baza kayan sana'arta a cikin gida, cikin zaure ko ƙofar gida. Saboda sai an taimaka maza rayuwar za ta tafi daidai. Dama mazan da yawansu buga-buga suke, wani sai ya dawo gida babu abin da ya samu. Da ɗan kuɗin sana'ar tata ne za a cefane kuma ta ba yaranta kuɗin makaranta. A gidan ma har gara Yaya Husaini, tunda yana ɗaukar albashi. Dutsiya dai ƙarshen wata zai samu. Duk da dai albashin nashi bashi da yawa, kuma rabin kuɗin a caɓa yake tafiya. Kafin wata ya ƙare sai an ci bashi dole, kafin a biya an jigata. Duk da haka dai mun fi sauran. Muna ɗan cancanawa dai muna rayuwa. Ni da Abida muka fara sana'a, muna waina fulawa a ƙofar ɗakinmu. Kuma ana siya ba laifi, duk da cinikin naira 5-5 ne. Amma duk da haka muna samun na sayan magi da gishiri, kuma a ciki ake bani kuɗin makaranta da kuɗin ɗinkin tsummokaranmu idan sun yayyage. A makarantar bokon cikin unguwa aka saka ni kamar sauran yaran unguwar. Haka an sa ni a makarantar allo da yamma, ta Islamiyya kuma da daddare. Ba na fashin zuwa makaranta kullum saboda ina tsoron Yaya Husaini sosai. Baya mun wasa, ko da yake matarsa ma ba sakar mata fuska yake ba. Mutum ne mai zafin zuciya, lallaɓa shi muke kamar kwai. A ɗaki ɗaya nake zaune, babu komai a cikin ɗakin, daga 'yar ƙaramar katifa sai 'yar jakar kayana ta buhu a gefe, ko ledar ɗaki ba a shimfiɗa ba. Sai tsurara gargajajjen siminti da wani yagulallen labule. Ɗakin su Abida da mijinta ne mai labule mai kauri, an shimfiɗa ledar ɗaki a ƙasa da kuma ƙatuwar katifa, sai akwatin kayansa a gefe. Kayan kicin da ɗanyen abinci suna ɗakina, wasu kuma a ɗakinsu. Haka muke rayuwar, amma muna farin ciki saboda mun samu ci gaba fiye da garinmu, don da dama can a cikin talauci aka haife mu. Bayan mun yi ƙaura da shekara ɗaya mahaifiyata ta tara kuɗin motarta da guzurinta ta zo ganina, saboda tun dawowarmu ba mu je Shagamu ba, saboda matsalar tattalin arziki. Sai ita ce ta zo don ta ga yadda muke rayuwa, don koyaushe magana ta take yi, don tana so na sosai fiye da 'yar autarta. Na yi murna ƙwarai da ganinta, sai dai ita ta fi ni murna. Yaya Husaini da matarsa ma sun yi murna da ganinta kuma sun ji daɗin tsarabar da ta kawo mana. Ni da Abida ta kawo mana atamfa ɗaɗɗaya, sai Yaya Husaini ta kawo masa yadi, sannan ta kawo mana doya, dankali, ayaba da lemo jibgi guda. Allah cikin ikonsa cikin daren da ta zo muna kwance a ɗakina, ciwon ciki ya turnuƙe ta. Kafin in buga yaya ƙofa ya fito don a kai ta asibiti rai ya yi halinsa. Umma ta mutu a gabana, ina kallon ta kuma ban isan hana ta tafiya ba. Ubangiji ya nemi kayansa. Sai na tuna wasiyar da ta bar min cewar idan ta riga ni mutuwa in mata addu'a kamar yadda na yi wa mahaifina. Na yi mata addu'a sosai kuma ban manta ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba har gari ya waye. Sai dai na yi kuka mai yawa saboda na ƙara wayo, na san zafin mutuwa sosai ba kamar da ba. Na tausaya wa kaina, sai na fi tausaya wa ƙanwata Munawwara, ga ta ƙarama, ita kaɗai ta rage babu uwa babu uba, babu ni ‘yar uwarta. Na san gidanmu ‘yan ubanci ake, kowa yana tattalin ‘yan ɗakinsa ne. Na san sai dai dangin mahaifiyata su ɗauke ta, to su ma dai duka kan waja ce. Talauci ne tsagwaransa. Rashin kuɗin motar da za a kai gawar ta Shagamu shi ya hana yaya kai ta can a binne ta. Sai kawai ya buga waya ya sanar da su mummunan labari. Sun kuwa gigita. Jan hakan yasa suka yanke shawarar su za su taho Kanan don a yi jana'izar ta a binne ta a nan. Dama Allah ya rubuto a nan ƙasar ta take. Da suka iso sai aka yi mata sallah aka binne ta. Kafin kwana 7 wasu daga cikin danginmu sai da suka zo Kano suka yi gaisuwa sannan suka koma. Wasu da yawa ba su samu damar zuwa ba, da yake a can ɗin ma ana zaman makoki don ba kowa yake da kuɗin motar zuwa ba. Da aka yi albashi ni da Yaya Husaini da matarsa muka je Shagamu don yin gaisuwa da kuma zancen abin da ta bari. Baiwa Allah bata bar komai ba, dama mijinta bai bar mata komai ba, dan matansa ba su sami giba ba. Ko mu 'ya'yan kuɗi kaɗan aka bamu, wanda aka yi wa gidan da gona kuɗi wani yayanmu ya siya saboda ba zai rabu ba. Daga da gargajajjen gadonta sai tsummo karan kayanta shine aka aje mana shine gadonmu. Na kasance maraya babu uwa babu uba, sai ni sai halina, sai kuma yayana Husaini da matarsa, sai Allah. Kuma ina godiya ga Allah a kowane lokaci. Dan bana manta da nasihar da mahaifina ya manta ƙarshe. Allah yana ganina kuma yana taimakona. Bai bari na ta gayyara ba. Babbar baiwa da Allah ya min ita ce da ya bani jama'a masu sona da yawa a duniya, mata da maza, yara da manya. Kowa yana yaban halayyata. Ko da kuwa an kushe ni sai kaji ana yabona. Na gode wa Allah, shine gatana, majibancin al'amarina. Aisha Farida ta rushe da kuka haɗe da hawaye mai raɗaɗin fita. Hawaye ne yake ta kwaranya kamar an buɗe ruwa a famfo. Barista Mu'azzam ya juya ya dubi abokinsa Barista Nuruddin, shi ma ya kalle shi. Sannan suka juya duka suka sake duban Aisha Farida. Suka ci gaba da mamakin wannan yarinya mai surutu da zazzaƙan murya.
Ga iya magana tana fitar da kalamai dalla-dalla kuma a jajjere, kamar wacce wani ya laɓe yake raɗa mata. Wannan ita ce fa faɗi ba a tambaye ka ba. Amma fa sun ji daɗin sauraron labarinta. Ya yi ma'ana, kuma sun ƙaru da abubuwa da yawa game da zamantakewar rayuwa, sannan sun tausaya mata. Ta cancanci a tausaya mata, domin rayuwarta tana cike da abubuwan ban tausayi. Daga ganinta a kiɗime take, dan a ɗimauce ta faɗo musu ta gaishe su. Kafin su amsa ta samu kujera ta zauna ta hau ba su labari. Yau ne rana ta farko da suka fara ganinta a rayuwarsu, ita ma kuma haka. Farida bata san wace irin damuwa ce ta hana su zama a gidajensu ba. Suka fito a cikin daren nan suka zauna a wajen shaƙatawa mai suna Fish Park wanda ke Nasarawa GRA. Barista Ma'azzam ya zaro ɗan ƙaramin hankacin fari ƙal daga cikin aljihun rigarsa, ya miƙa mata ba tare da ya yi magana ba. Ta ɗago da jajayen idanuwanta tana gogewa, wani sabo fil yana ƙara bulbulowa daga idanunta. Barista Ma'azzam ya miƙa hannu a sanyaye kan teburin da ke gabansu, ya ɗauko wani kwalin lemo ya tsiyaya a cikin kofuna biyun da ke gabansu, ya miƙa mata. Ta karɓa, sannan ta yi godiya ta fara kurɓa cikin nutsuwa, yayin da shi ma ya ɗauki kofin ya kwankwaɗe lemon da ke ciki, sannan ya miƙa abokinsa. Shi ma ya karɓa ya fara sha ba tare da wani daga cikinsu ya ce uffan ba. Sai Aisha Farida ta fara tunanin ko kurame ne bata sani ba, ta zo ta hausu da surutu. Dan tun sanda ta zo ta zauna fiye da mintuna 30 babu wanda ya ko tari a cikinsu. Har yanzu sai kallonta kawai suke yi da ido. Ta kurɓi lemon ta ajiye kofin akan teburin. Ta sharce hawaye da hankacif ɗin da ke hannunta, ta yi murmushi. Bayan Allah, ko ba kwa magana ne? Ko kurame ne? Amma har lokacin kallonta suke babu wanda ya tanka mata. Suka kalle ta suka juya suka kalli junansu. Sai ta ji hankalinta ya tashi. Ta yi ajiyar zuciya. Ta ƙara cewa, "Ya sunanku?" Barista Nuruddin ya dubi Barista Ma'azam, ya ƙifta masa ido alamar kada ya magana. Suka ci gaba da sauraron ta tana magana ita kaɗai. Sai ta ji ta zama kamar wata mahaukaciya wadda bata san abin da take ba. Ta ji ta tsani rayuwarta. Sai ta tashi a sanye ta juya za ta tafi. Masu saurare, kaɗan kenan daga cikin labarinmu mai suna Duk Kyan Takalmi. Na san za ku ce an ɗauko tsohon labari ko kuma kun taɓa sanin labarin ko an karanta shi a wani waje? To dai mafi muhimmanci shine wani darasi ne yake cikin labarin. Kuma idan har za ku bibiye ni, wannan labari yana ɗauke da darussa mai matuƙar muhimmanci wanda za su amfane mu matuƙa. Ina fata za ku kasance da ni. Mun gode muku.